السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da yi mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, hallau muna da cikin tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam. Wato tarihin Annabi Sulaiman yana da yawa, kamar yadda na faɗa a baya. Wato Annabi Sulaiman, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki wanda bai ba wani ba irinsa ba. To Annabi Sulaiman tarihinsa yana da tsayi. A yanzu haka wato zan iya cewa mun ɗau kaso 1.5 a cikin kaso 3 na tarihin Annabi Sulaiman alaihi salam. Kuma wato za tunda a to yanzu misali, har yanzu fa ba mu zo ƙissar Annabi Sulaiman da alhuda-huda ba, ba mu zo ƙissar Annabi Sulaiman da wato Bilkisu mai gadon dinare, ita ma kuma akwai nata tarihin. Asalinta wasu mutane suna cewa ita aljana ce, wasu suna cewa mutum ce. To idan mun zo a cikin tarihin za a ji haƙiƙanin wato yadda al'amarin yake, mutum ce ko aljan ce, za mu ji yaya al'amarinta yake. Kuma Annabi Sulaiman ai yana jarraba Bilkisu don ya tabbatar da abinda mutane ke faɗa cewar aljana ce ko ba aljana ba ce, yana jarraba ta. Idan ya jarraba ta, za mu ga me ya samu a cikin jarrabawar, to ta amsa ya samu. Ƙwarai da gaske, Allah ya samu gani da rai da lafiya. A Annabi Sulaiman wato ya yi yawo a duniya a matsayinsa na sarkin duniya mai mulkin duniya. Annabi Sulaiman wato ya je ƙasashe daban-daban. Idan ka ɗauka irin su Iraq, irin su Babila, wato irin su Baitul Maqdisi, irin su Makka, irin su Hindu. Annabi Sulaiman ya zagaya irin su Farisa, irin su wato Sin, birnin Sin kenan. Annabi Sulaiman duk ya zazzagaya. Rannan Annabi Sulaiman ya taso akan iskarsa wacce Allah ya bashi, wannan iskar ta raka'a, aka ce Saba, iskar Saba Allah ya ba Annabi Sulaiman. To ya taso akan wannan iska, a tare da shi akwai rundunar aljanu, akwai rundunar mutane, akwai ta tsuntsaye, akwai ta dabbobi, akwai ta ƙwarika, ga sunan iri-iri a fadar Annabi Sulaiman. Ai Annabi Sulaiman ya taso yana tafiya, sai ya ga wato ya zo wucewa ta saman teku. Annabi Sulaiman sai ya ga wani abu yana gudu a cikin ƙasan teku. Ai Annabi Sulaiman Yana mamakin wannan, sai ga Jibril yana zuwa ya ce, "Ya annabin Allah, ka san wannan menene yake gudu a cikin teku?" Annabi Sulaiman ya ce, "A'a, ya Jibril, wannan menene?" Sai Jibril ya ce, "Wannan dutse ne, mahaifinka Annabi Dawuda tun kafin a haife ka yake so ya gwada zurfin teku, amma tun kan a haife ka ya jefa wannan dutse don ya gano ƙasan ƙasan teku. Wannan dutsen har yanzu yana tafiya, gashi nan har an haife ka, har ka girma, Allah ya baka annabta, ya mallaka ma duniya, amma har yanzu wannan dutsen bai ɗau kaso 1 bisa ukun zurfin teku ba." Haka Jibril yake gaya wa Annabi Sulaiman. Saboda zurfin teku, ka dubi ƙwaƙwafi da ƙwaƙula da bincike irin na Yahudawa, har yanzu ƙasan te, wato lakar ƙasan teku, har yanzu taɓon teku ya gagare su su ɗebe shi. Amma sun ɗebo tekun Maliya a Maliya, wasu koguna duk sun ɗebo su, amma teku ta gagare su har yau. Idan suka auna, suka auna, aka zira ankwa da abu aka zira, wato sai sun ga ankwa ta ƙare, sun auna da na'urorinsu, sai su ga inda wannan wato abin da suka sa ya tsaya, wato zurfin wajen ƙasan kuma ya fi abin da yake baya. To haka teku take, ita teku muhiɗin fid duniya ce, ta kewaye duniya baki ɗaya, kuma ba a taɓa ganin zurfin teku ba, amma da ke Allah gwani ne, Allah ya ce, Annabi Musa, tinkari teku, ya ce, "Ya Ubangiji, teku?" Jibril ya ce, "Ƙwarai da gaske, Allah ya ce ku yi teku." Annabi Musa ya tara Bani Isra'ila, Allah ya ce mu fita daga Misira, ai teku, ai kuwa Bani Isra'ila aka tafi aƙalla mutum miliyan 1 wanda Annabi Musa suka biyo bayansa masu imani. A wata ruwayar aka ce mutum 500,000 Annabi Musa ya teku da su. Yana tafiya, labari ya je wajen Fir'auna, ga Annabi Musa nan ya tarkata masu imani ya fita daga Misira. Ai Fir'auna ya ce, "To a haɗa mun bataliya." Fir'auna ya haɗa mutum miliyan 1 da 500,000. Ina suka yi? Aka ce sun yi teku. Ya ce, "To shikenan. Annabi Musa ya kai kansa inda zan kashe shi, shi da mutanensa. Muna zuwa, ai kawai tuttura su za mu yi teku kawai sai mu dawo cikin gari." Ai Bani Isra'ila masu imani da suke tare da Annabi Musa, ai suna zuwa suka ce, "Ya Musa, ai wannan halaka ka kawo mu, ka ƙwato mu daga wajen Fir'auna kar ya kashe mu, ka kawo mu kuma wata mutuwas." Annabi Musa ce, "Ya Bani Isra'ila, ku yi haƙuri, Allah ne ya ce a zo nan, amma ba mu san me Allah yake nufi ba, amma tunda Allah ya ce a zo, ai Allah ya san mafita." Ai kuwa sai ga Jibril, har Bani Isra'ila suna hango ƙurar dawakan Fir'auna. Ai sai ga Jibril yana zuwa ya ce, "Ya Nabiyullah, Allah ya ce wannan sandar taka ka ɗauke ta, ka daki teku da ita, teku za ta datse, za ta ƙandare, za ta tsage gida 12." Allah ya ce ku shiga ku tafi, ku ɓulle bayan teku. Ai kuwa Annabi Musa ya ɗauki sandarsa, ai ya daki teku, teku sai ga ta tsage gida ɗai-ɗai-ɗai 12. Ka san abin mamakin? Tekun da ba a taɓa ganin taɓanta ba, amma sai gashi suna tafiya masu imani Bani Isra'ila, amma ƙura ma tana tashi a ƙasar teku, saboda gwanintar Allah subhanahu wa ta'ala. To haka fa Annabi Musa suka shiga suna tafiya. Ga ruwa nan, nan ruwa, nan hanya ce, amma wanda yake wannan ɓarin Yana ganin ɗan uwansa a wannan ɓarin, har ma su yi magana, ga ruwan yana gunji, suna jin ƙarajin ruwan teku, amma haka suke tafiya. Fir'auna ya ce, "Ku zo mu bi su." Ai kuwa suka shiga, kafin su riskar da Annabi Musa da mutanensa, Annabi Musa tuni sun haure. Sai da Fir'auna, a taƙaice dai ba tarihin Annabi Musa da Fir'auna muke ba, amma sai da Fir'auna ya shiga tsakiya, shi da mutanensa baki ɗaya. Allah ya ce, "Jibrilu, kama gefen teku nan, nan ka kama murƙarta nan, ka daki ruwan teku ya haɗe." Ai kuwa Jibrilu ya kama nan, ya kama nan, ai yadda kai shi, sai teku ta yi tangal-tangal, teku ta haɗe. Fir'auna da shi da mutanensa suka halaka. Allah ya ce da teku ta haɗiye kowa, amma kar ta ci jikin Fir'auna. A tura shi bakin gaɓa, zan ajiye shi aya ga waɗanda za su zo a bayansa. Wanda ya kira rububiya, to na ga bayansa, ni Allahun gaskiya. Na ga bayansa. A yanzu haka, gangar jikin Fir'auna tana nan a duniya, kuma kowa ma ya san wannan ba ɓoyayyen al'amari ba ne ba. In kana so ka ga zahiri, je ka ƙasar Misira. Gidan tarihinsu za a buɗa ma shi ka ga ga Fir'auna, wanda ya kira rububiyya shi Allah ne, Allahn gaskiya ya ga ƙarshensa. To wannan a taƙaice, wato ita, wato teku ba a gano ƙarshenta. Annabi Musa, Annabi Sulaiman, bayan Jibril ya gaya maraka, ai Annabi Sulaiman sai ya sauko da iskarsa da rundunarsa a gefen wato teku. Annabi Sulaiman ya ɗan kafa wani sansani kafin ya cirace gaba. Annabi Sulaiman da ya kalli cikin teku, Annabi Sulaiman kawai sai ya ga wani irin abu war, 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 yana ta gudu a cikin teku. Annabi Suleiman ya ce, "Kai, ina dakarun aljanu waɗanda suka iya nutso a cikin teku?" Sai shugaban dakarun waɗannan aljanun ya fito. Annabi Suleiman ya ce, "Ina so ka tato min ma aljanu guda 100 waɗanda suka ƙware a iya nutso a teku. Ina so ka samo guda 100." Wannan shugabansu ya kirawo, ya tato aljanu guda 100. Bayan ya fito da su, Annabi Suleiman ya ce, "To, a 100n nan ka fitar min da guda 30 waɗanda kuma sun fi kowa ƙwarewa." Ya fitar da guda 30. A 30 Annabi Musa ya ce, "Ƙara fitar da 10." Ya fitar da 10. Annabi Musa ya ce, "A cikin guda 10n nan ƙara fitar da guda uku." Wannan aljani ya fitar da guda uku, ya ce, "Waɗannan su ne mafiya ƙwarewa a iya nutso a cikin teku." Annabi Suleiman ya ce, "To, ga wani abu can yana gudu a ƙasan teku, ina so a je a samo min labarin wannan abu menene, ina jira a zo min da amsa." Ai kuwa mana aljanin nan suka ce, "Mun ji, mun bi, ya annabin Allah, za a zo ma da labari." Ai haka suka yi ƙundumbala, suka yi antaye zuwa cikin teku. Ai suka nutsa, suka nutsa, suna tafiya kawai a cikin teku, sai suka ga wasu macizai tafka-tafka a cikin teku. Sannan ga wani irin mala'ika kantameme ƙato. Sai suka riski wannan mala'ikan. Sai mala'ikan ya ce da waɗannan aljanin, "Kai, su wane ne ku? Ina za ku je haka?" Suka ce, "Mu daga wajen Annabi Sulaiman muke, ya aike mu za mu samo labarin wancan abin da yake gudu a cikin teku." Sai ce, "To, bara in ba ku amsa, ku je ku gaya wa Annabi Sulaiman. Wato, yau kimanin shekara 40 kenan, kimanin shekara 40, akwai wasu mutane sun taho akan jirgin ruwa suna tafiya akan teku, sai jirginsu ya lalace, Bayan jirginsu ya lalace, sai suka tsaya a bakin gaɓar teku suna gyarawa. To ɗayansu gudumar hannunsa sai ta suɓuce, sai ta faɗa cikin teku. To wannan gudumar da ta suɓuce a hannun wannan mutum ita ce take gudu a cikin teku. Don haka ku koma ku ba wa Annabi Sulaiman labarin, sannan ku ce da Annabi Sulaiman ina karanta gaisuwa ta a gare shi. Ai kuwa waɗannan aljanu haka yau suka yi linƙaya suka dawo zuwa ga Annabi Sulaiman, suka ce, ya Nabiyullah, kaji, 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 kaji duk abin da yake faruwa. Wannan shi ne labarin abin da ka gani yana gudu a ƙasar teku. Annabi Suleiman ya ce gaskiya ne. Annabi Suleiman yana zaune a nan bakin teku. Annabi Suleiman yana kallo zuwa shashin teku, yana ganin yadda kumfar teku take wato tashi. Annabi Suleiman ai kawai sai ya gano wata ƙubba ƙatuwa a cikin teku, kawai tana dawurwura tana tafiya a cikin teku. Annabi Suleiman ya ce, kai, ina aljanin nan ƙwararru a wajen nutso? Suka ce, ga mu ya Nabiyullah. Annabi Suleiman ya ce, ga wata ƙubba, ina so a je a ɗaukon ita. Waɗannan aljanu ai suka yi antaye linƙaya zuwa teku, suka nitsa, aka je aka ɗauko wannan ƙubba. Aka kata gaban Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ce a buɗe wannan ƙubbar, saboda wannan ƙubbar tana da ƙofa. Annabi Suleiman ya ce a buɗe ƙofar mu ga menene a ciki. Ai ana buɗe wannan ƙofar ƙubbas, sai ga wani yaro matashi kyakkyawa, ga shi fari ƙal, ga wani irin farin tufafi a jikinsa, gashin kansa kai ka ce ruwa ne yake zuba. Kawai ana buɗewa wannan yaron, ai kawai sai taso ya zo zuwa gaban Annabi Suleiman, ya ce, wane ne kai ya bawan Allah? Sai ce, ni ne Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda. Annabi Suleiman ya ce, kai wane ne kai, kuma menene labarinka? Ya ce, ya Annabi Suleiman, wata tsohuwa wato mahaifiyata ta tsufa a gare ni, amma duk wata biyayya da Allah ya ce a yi wa iyaye, a yi wa uwa mahaifiya, ba wacce ba na yi. Ni nake ba ta abinci da hannuna, nake ba ta abin sha da hannuna, nake kula da ita safiya, dare da rana da yammaci, ni nake kula da ita. To ya annabin Allah, sai mutuwarta ta hararo, sai na zo na samu mahaifiyata, na ce ta yi min addu'a, sai ta ɗaga hannunta sama ta ce, ya Ubangiji, ina roƙonka, Allah ka yi wa ɗana albarka, kuma Allah wato ka sanya shi ya zama mai yawan ibada, kuma Allah ka ajiye shi a inda shaiɗan da rundunarsa ba za su iya zuwa wajensa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala cikin hukuncinsa, mahaifiyata ba ta daɗe da wannan addu'a ba sai ta rasu. Na yi mata duk abin da ake wa mamaci. To bayan na binne ta, ɗan nan ina zaune a gefen wace teku, kawai sai na ga wannan ƙubbar, na ganta da ƙofa, sai ya ɗarsu a raina, me zai hana na shiga wannan ƙubbar? Ai kuwa sai na shige ta, ina shiga sai ƙofar ta ta rufe, kawai sai ta ja ni zuwa cikin teku. Annabi Sulaiman ya ce, gaskiya ne. To yaya kake samun abinci? Yaya kake samun abin sha? Sai ya ce, eh, wato a kullum wani farin tsuntsu ne yake zuwa gare ni, a bakinsa akwai abinci, akwai abin sha. Annabi Suleiman ya ce, gaskiya ne. To yaya kake gane dare, kake gane rana, alhalin kana ƙasan duhun teku?
Ya ce, ya Annabi Suleiman, kaga a cikin wannan ƙubbar akwai wani zare guda biyu, ɗaya fari, ɗaya baƙi. Idan na ga farin ya ƙara tsayi, to na san yanzu lokacin rana ne. Amma idan na ga baƙin ya ƙara tsayi, farin ya yi gajarta, to na san yanzu lokacin dare ne. Da haka nake gane dare, nake gane rana. Annabi Suleiman ya ce, gaskiya ne. To shin za ka zauna tare da mu ko za ka koma? Ya ce, a'a ya Nabiyullah, na fi so na koma izuwa cikin ƙubban nan. Annabi Suleiman ya ce, to ya yi daidai, koma. Aiko wannan yaro ya koma cikin wannan ƙubba. Bayan ya koma, ta rufe. Annabi Suleiman ya tura ta teku, ta ci gaba da tafiya. A yanzu haka wannan yaron yana cikin teku. Ka ji wata wato al'amari na Allah. Shi yasa bawan Allah ya kiyaye Allah akan al'amarin Allah. Duk abin da baka tunanin zai yiwu, a wajen Allah mai yiwuwa ne. Kai an ma yi tuni ma an wuce wajen. Kai ne kake ganin zai yi ba zai yiwu ba, a wajen Allah an yi ma an gama. To wannan ta sa Annabi Suleiman ai sai ya ciratu daga nan wato bakin teku. Annabi Suleiman ya ɗibi rundunarsa ya tashi akan wannan iska ta Saba. Annabi Suleiman ya tafi, ya je wato ƙasar Hindu. Daga Hindu Annabi Suleiman ya je Farisa. Daga Farisa Annabi Suleiman ya je birnin Sin. Daga nan ya je Babila. Daga Babila Annabi Suleiman ya je Iraq. Daga Iraq Annabi Suleiman ya ciratu ya tafi zuwa Baitul Maqdisi. To daga Baitul Maqdisi Annabi Suleiman bayan ya gama, Annabi Suleiman ya tashi da wato safiya, Annabi Suleiman sai ya nufi Makka. Lokacin da Annabi Suleiman ya taso daga Baitul Maqdisi da safe ne, amma daidai tsakiyar rana Annabi Suleiman sai ya zo Saudiya, Makka kenan. Amma fa tafiya ce ta wata guda, saboda wannan iskar tafiyar wata guda take. Haka ta kawo Annabi Suleiman izuwa garin Makka. Bayan Annabi Suleiman ya zo izuwa Makka, Annabi Suleiman ya sauko da rundunarsa, ya yi ɗawafi ga Ka'aba, sannan Annabi Suleiman ya yi sallah. Wannan shine zuwansa karo na biyu. A zuwa na farko, ai mun ji labarin Annabi Suleiman ai wucewa yi, Ka'aba ta yi kuka. Allah ya ce, ya Ka'aba, kukan me kike? Ta ce, ya Ubangiji, annabinka Annabi Suleiman ya zo ya wuce ta sama na, amma bai sauka zuwa gare ni ya yi sallah ya yi ambace ka ba tare da waliyan da ke tare da shi Annabi Suleiman. Allah ya ce Suleiman ya dawo ya sauka a Ka'aba, ya yi ɗawafi, ya yi sallah, ya yi zikiri, sannan ya ciratu. To haka Annabi Suleiman ya zo a karo na biyu. Bayan ya yi ɗawafi, Annabi Suleiman ya yi sallah, sannan Annabi Suleiman ya yanka abin hadayarsa. Bayan ya yanka, Annabi Suleiman ya ce, ya ku mutanen Makka, haƙiƙa a wannan gari za a haifi wani annabi. Wannan annabin shine shugaban annabawan Allah baki ɗaya, sannan wannan annabin shine cikamakin annabawa da manzanni, kuma shine mafi soyuwa a wajen Ubangiji. Bayan Annabi Suleiman ya gama, Annabi Suleiman ya ciratu, ya ɗau wannan iska. Annabi Suleiman kawai sai ya nufi ƙasar wato Babila. A wata ruwayar aka ce ne Annabi Suleiman ya nufa. To a taƙaice dai a wannan gabas Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, wato shi ma ai Allah ya bashi iska. Lokacin da Annabi alayhi salatu wassalam, mala'ika Jibril ya zo wa da Annabi labarin Ashabul Kahfi, Annabi alayhi salatu wassalam sai ya ji a zuciyarsa yana kwaɗayin ya ga Ashabul Kahfi. Sai ga Jibril.
Ya ma'aikin Allah, Allah ya ce, wato akwai wani alkawari tsakanin Allah da Ashabul Kahfi, wanda Allah ya musu alkawari akan cewar wato zai ɗauki ransu tunda sun dawo sun to zuwa ga Allah, to Allah ya karɓe su, kuma Allah ya karɓi ransu, to Allah ya ce ba zai bar su a doron ƙasa ba. Amma yanzu idan ka haɗu da Ashabul Kahfi, za su yi kwaɗayin su zauna a nan, alkawarin Allah kuma ka ga yaya. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka waro mutum huɗu daga sahabbanka su je su ga Ashabul Kahfi kuma su isar wa da Ashabul Kahfi da saƙonka. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce, ina Abubakar Siddiq? Ya ce gani. Ina Umar bin Khattab? Ya ce gani. Ina Ali bin Abi Talib? Ya ce gani. Annabi ya ce ina Abazarrul Gifari? Ya ce gani. Annabi ya fito da waɗannan sahabban guda huɗu. Ya ce ya Jibril, ga su. A ina za su je? Sai ga Jibrilu ya sauka da iska, yana zuwa ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce ga iska za su hau su je wato zuwa dutsen Ashabul Kahfi. Annabi ya ce to Abubakar, kai ne direba, zauna a nan. Abubakar ya zauna a wannan kusurwar. Aliyu zauna a nan. Ali ya zauna. Umar zauna a nan. Usman a Abazar Gifari zauna a nan. Suka zauna a kusurwa guda huɗu. Annabi ya ce to ya Jibril, ga su nan. Annabi ya ce Jibril, a Aliyu, idan an je a karanta gaisuwa ta a gare su, sannan Aliyu a ba su kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah alayhi salatu wassalam. Suka ce to ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to Jibril, ga su nan sun shirya. Jibril ya ce to za mu tashi. Su sauran sahabbai ba sa ganin iskar, amma annabi yana ganin iskar, Jibril yana ganin iskar. Shi ma Abubakar kawai dai ya ji an ce zauna a nan, ya zauna a kan dandagaryar ƙasa, amma bai san akan iska ya zauna ba. Haka fa Jibril ya ɗaga iskar, suka tashi a sama, ga su suna tafiya, tun ana ganin su ma aka daina, sai da suka zo zuwa dutsen Kafi, sannan Jibril ya sauke su. Dutsen Arfa yake, sai Jibril ya sa fuka-fukinsa ya zunguri dutsen, sai dutsen wannan ya buɗe, sai Jibril ya ce to ku shiga. A taƙaice sai waɗannan Ashabul Kahfi da suke a cikin wannan wato kogo, karansu shi ne ya fara motsawa daga cikin ƙabarinsa. Ai yana fitowa, gashi dai kare ne, amma ya zama tafkeke, kai ka ce ƙosasshen zaki ne. Haka fa Sayyidina Umar ya ce to Aliyu, ga wannan karen, idan shi kare ne na Ashabul Kahfi, to Aliyu kai fa zakin Allah ne, zakin Annabi Muhammadu. Saboda kwarjinin wannan karen, ba wanda za su gaba da gaba da karen, zuciyarsa bata amsa ta buga ba. Sai dai Ali wato da wannan karen ya taso, sai na Abubakar sai ya koma baya ya fita, sai na Umar ya fita, Abazar Gifari ya fita, Aliyu shi kuma sai ya tinkari wannan karen. Karen yana zuwa kawai sai ya turus a gaban Sayyidina Ali, yana abun nan sai ya dinga kaɗa jela, kai ka ce mafarauci ne da karansa. Haka fa sai dai Aliyu wannan karen kawai sai ya ja cunar mayafin Sayyidi Ali, kawai sai ya ja shi, yana zuwa sai ya tona wani waje karen, kawai sai ga ɗaya daga cikin Ashabul Kahfi ya fito, ya tona ɗayan, ya tona, ya tona, sai ga su gaba ɗaya sun fito. Sai Sayyidi Ali ya dawo ya ce Abubakar ku shigo, Umar ina Abazar ku shigo, ku zo ku ga Ashabul Kahfi ga su. Suka fito, Sayyidi Ali Ya isar da saƙon Annabi a taƙaice, ba tarihin Ashabul Kahfi muke ba, ɗan datsowa akai, amma in Allah subhanahu ta'ala ya ba mu rai da lafiya, za mu zo mu ɗauki ƙissar tarihin Ashabul Kahfi tun daga farkon al'amarinsu har izuwa yanzu. To wannan ta sa suka isarwa da Ashabul Kahfi saƙon Annabi. Ashabul Kahfi suka ce, yaya Annabi yake? Ai mun ji labarinsa, yana lafiya, ya kaza, ya kaza, ya. To sahabbai suka ba wa Ashabul Kahfi labarin Annabi, suka ba su imani. Ashabul Kahfi suka imani da Allah, suka imani da manzon Allah alayhi salatu wassalam. A taƙaice suka yi ban kwana, wannan kabarin ya datse, ya dare, wannan ya koma, wannan ya koma, wannan ya koma. A taƙaice dai duka suka koma. Bayan sun koma, suka dawo, wannan iskar da Jibril ya kawo su a kai, ai suka da suka zauna kamar yadda suka zo a farko. Jibril ya ɗaga a sama ya taho da su Madina. Annabi alayhi salatu wassalam yana zaune a masallacinsa, kawai sai ya jiyo alamar ga matafiyansa nan sun taho. Annabi ya ce, kai, ku zo mu tare wato matafiyana. Ai Annabi yana fitowa ya ce, gasta sun taho. Sabai aka matsa gani dan a gano su, amma ina, ƙarfin ganin ba ɗaya ba ne ba. Su ba sa gano su, amma Annabi yana gano su gasta. To fa tun sahabbai ba sa ganin su, har aka fara gano duhuwarsu, har aka fara ganin su, ga su nan, ga su nan, sai ga su sun zo. Jibril yana zuwa ya sauke su gaban Annabi alaihi salatu wasalam. To fa sai tambaya, ya Aliyu, da kuka je ya kuka ga Ashabul Kahfi? Wannan ya ce, Ali ya ce, ai na je na mun same su kaza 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 kaza. To yaya sunansu? Sai dai Ali ya ce akwai Tamlika, akwai Makasalamina, akwai Dabarnushin, akwai Shaza Yunusu, akwai Falyas Taɗa Yunusu, akwai Zuna Wanusu. To ya sunan karen? Ali ya ce sunansa Ƙidimir. A wata ruwaya aka ce Humran. To wannan shi yasa da ce in mun zo ƙissar Ashabul Kahfi za mu ji yaya ƙissar Ashabul Kahfi take. To a taƙaice Annabi alaihi salatu wassalam sai dai Ali suka isar da saƙon Ashabul Kahfi ga Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga Allah subhanahu ta'ala wato shi dan ya nuna girma da buwayar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ce to tunda mun bawa Annabi Suleiman iska, to kai kuma sabon kama za mu yassare wa ya ma'aikin, ai kai ka fi ƙarfin iska ya ma'aikin Allah. To wannan a taƙaice yanzu ga Annabi Suleiman ya fita daga Makka, to a nan za mu kwana. Ina Annabi Suleiman ya nufa kuma yaya za a yi? Za mu ji a ƙissar mu ta gaba in Allah subhanahu wa ta'ala yadda. Ka san ƙissar ai sai mun ma zo ƙissar Annabi Suleiman da Bilkisu, a nan za ka ji abin mamakin da baka taɓa ji ba. A nan za ka ji yaya Annabi Suleiman ya ce, a nan za ka ji wato irin buwayar mulkin da Allah ya ba Annabi Suleiman, a nan za ka ji. Ai wannan duka na yi sharar fage ne, yanzu za a ji wane ne Annabi Suleiman. To kuma sai ka ji duk buwayar Annabi Suleiman, duk mulkin Annabi Suleiman, wallahi bai kai Annabi Muhammadu ba alayhi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi. Abinda na faɗa daidai daga Allah ne, kuskure kuma wannan daga gare ni ne, tuntuɓan harshe ne. Allah ka yi mana uzuri, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka samu gama lafiya.